Maudu'in da za mu tattauna tare da masu sauraron mu, amma dai na san cewa kai ma kana da matashiya da ya kamata kai mu masu sauraron mu akan wannan shiri, sa'annan kuma sai mu tsunduma cikin wannan maudu'i da za mu tattauna na muhimmancin tausayi a soyayya, zamantakewa da kuma auratayya.
Assalamu alaikum. Wannan dai sunan shirin namu na Soyayya Ruwan Zuma wanda ake a Vision FM. Kuma ga shi kaga da daddare ne, ƙarfe 10:30. Yanzu mutane da yawa suna kwance za su yi bacci. Wasu ana jin daɗin soyayyar, wasu kuma ana nan ana tsoki, an kalli gabasi, mai gida ya kalli yamma. Yau kuma kila taɗi bai daɗi ba, yau an rabu, wasu kuma yau kila taɗi ya yi daɗi.
Ya yi daɗi haka.
Shi dai al'amarin soyayya wani al'amari ne wanda duka al'umma za ta yi amfani da shi. Wato ana gina al'umma ne daga gidaje. Don haka nan duk wanda ka gan shi ya yi hankali ko ya zama mutum, to daga gida ne aka samu tarbiyya wanda aka samu har ya zama abin da ya zama. Wanda kuma rancen kwanakin baya da muka yi magana kan tarbiyya, mun faɗa cewa da unguwa da al'umma duk suna da makarantar da mutum ya yi, daga kuma handset yanzu da TV shi ma duk sukan yi tasiri sosai akan wane irin mutum za a gina. So abin da ake so shine al'umma ta tashi haɗe wuri ɗaya, mu tashi kamar a dunƙule, ya tashi mu zama muna da tsari. Akwai abin da Bature ke ce ma moral values. Ya kamata ce mun gina al'umma ne wadda take da moral values wanda za a iya ɗaukanta daga ciki, saboda duka shugabanninmu sukan fito daga cikin wannan ƙoƙon ne na al'umma.
Haka.
Ba wasu ne suke zuwa daga wani ƙasa ba ko daga wani gari ko aljanu su zama shugabanninmu. To tunda shugabannin suna zuwa daga cikin product ne na gidaje, to haka dole mu dage, mu zage damtse, mu tabbata cewa lalle waɗannan gidajen sun samu iya protection ɗin da ya kamata su samu, saboda mu tada al'umma wadda zaki za mu zama muna alfahari da ita.
Haka.
Wanda har shi ma Manzon Rahama shi da kanshi yake cewa idan aka haifafa a zama an yi alfahari, amma ba wai alfahari da 'ya'yan shaɓa da mutanen da ba a san kowane irin mutane ba ne.
Haka.
So wani ko da yaushe in nakan ji daɗi in zo nan in yi wannan irin program ɗin ba don komai ba, saboda ina ganin idan muka ci gaba da yin magana muna bayani zai taimaka wa mutanenmu sosai, more especially mutanen da muke nan arewa, wanda tarbiyya ta lalace, gidaje sun ruguje, mata duk sun sake. Yanzu mun ƙasar 'yan mata kamar 10 ka ce musu ya batun aure, za ka ga zulumi da faɗuwar gaba da jin tsoro duk ya tawarware, ya taru a kansu, suna ganin to ta ina za mu fara Yanzu aka ce maka aure yanzu, kamar ku da ba ku yi aure ba, Malam Idris, sai ku ta lalabe.
Ta ina za mu fara?
Kila sai kun lalabe guda 20 ko guda kaza kafin ka samu ka tsako guda ɗaya. Su ma matan suna tsoron haka, su ma mazan suna tsoron. So amma muna sa ran irin wannan program ɗin zai taimaka mana ya zama an wayar ma mutane da hankali sosai cikin abubuwan da ya kamata su duba, tunda kaga mun yi topics kala kala wanda mun lissafo abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mutum su lura. Yau kuma na ga ya kamata mu tattauna ne sosai akan wannan issue da ka yi bayani, shine tausayi.
Tausayi, ƙwarai kuwa.
Wato kaga shi soyayya nan da ake ta tunaninta, ya kamata mutum ya farko ya fara fahimtar soyayya a kan shi, shi kanshi. Saboda ba wata sana'a ba ce ko kuma wani abu ne za ka shiga wanda za ka shige shi da ka baka sani ba. Wanda kuma yanzu yawan mutane gaskiya akan shiga soyayya ne da ka, ba tare da ana da wani abu da ake son a achieving ba. A cikin shirinmu da ya gabata mun yi bayani cewa lalle lalle ne shi matsala idan lokacin da ka hango yarinya ka ji ta raya maka a zuciya, so niyya tana da amfani sosai. Idan ka ɓata niyyarka tun farko, to za ka samu matsaloli a lokacin da aka shiga cikin wannan harkar da za a yi. A yadda ake niyyar niyya in za a yi sallah, ake niyya in za a yi tafiya, ake niyya in za a azumi, haka ake niyya in za a yi soyayya. Kyakkyawan niyyarka tana cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙarfafa ka a kai, ka ƙara jin ƙarfi da kuzari na wannan abin da kake son kai. Rashin kuma wannan tunanin da kai baka ji wannan abin a zuciyanka ba, shi ma yana daga cikin abin da ke sa mutum ya warware, ya ji baya jin irin wannan abin da yake son yi. So saboda in mun sa niyya, to abin da kuma muka gani cewa yakan yi ƙaranci, saboda akwai abin da ake ce ma shi tausayi. Shi tausayi a cikin soyayya wani lokaci ba wai idan mutum ya tausaya maka sai kai assuming cewa soyayya kake ba. A muna magana ne tausayi a cikin an fara soyayya. Saboda yanzu misali, idan yanzu ka shiga cikin mota sai ka tausaya ma wata budurwa, yanzu kun tafi wani wuri sai ka tashi tsaye ka tsaya a kan mota, ita ta zabura ta zauna. Ta zauna. Ka kai ka tausaya mata ne. Ka out of kindness ne. Amma ita mace tana iya tunanin kila soyayya ce take ta sa mata kai mata wannan abu. So amma kuma ga tausayi shi da aka ce ma pity kenan. Wani lokacin mutane sukan juya shi sai ya jirkice shi a tunanin kuma soyayya ne. So amma dai duk da ba wannan shine muke ƙoƙarin muyi bayani ba yau. Mu abin da muke bayani shine cewa idan ka ga yarinya ka ji ka kana son ta, Ka tura 'yan uwanka ko gidanku aka je aka nema maka ita, aka ce maka to wannan Idris ina son 'yarku, aka ce to Idris ka nemi 'yarmu. So daga wannan ne muke magana wannan tausayin da muka kawo za mu magana yau. A wannan lokacin ne ya kamata yanzu ka ga a cikin abin da ake kira tausayi shine dole ka lura cewa kana da abu, ita mutum ce, kai ma mutum ne. Kana yin kuskure, ita ma tana yin kuskure. Sannan tana da buƙata na yadda za a taimaka mata ta tashi tsaye, ta miƙe da ƙafarta. Wanda kuma yana cikin aikinka kai namiji ya zama ka ƙara packaging ɗinta to wasu wannan rayuwar da ake son ta ci gaba. Abin da ake buƙata shine daga lokacin da ka ce kana son ta, kai na da niyya mai kyau kuma ka gaya ma uwayenta, to yanzu za ka ɗauki wani aiki ne a zuciyanka cewa lalle lalle tabbatar da ita akan wannan layin da kake son sata da kuma mutuncinta da komai nata, yanzu ka ɗauka ya dawo a kanka.
Sosai.
Sannan uwayenta suna ganin cewa idan tana zuwa wurinka ko kana ganinta ko kana zuwa taɗi, ana son a riƙa ganin wani abu da ake kira improvement a cikin rayuwarta. A ta fannin tunani, a fannin duk wani abu da ake tunani ya kamata a yi, a ce ana samun irin wannan a cikinta. So amma da mafi akasarin abin da ake samun matsala shine mafi yawancin mutane ba sa ɗaukar wannan duty na cewa tun da soyayya na shigo da ni da wannan, ya kamata a ce na taimaka mata ita ma rayuwarta ta zama wani abu. So a lokacin da ke kuma mace kika ji an ce wane ya zo har ya turo ya ce yana son ki, ana fatar nan gaba zai zama mijinki. So ya kamata ke kuma daga nan kin daina kallon shi yadda ake kallon duka sauran samari da kike kallon sa, kina kallon wannan baban 'ya'yana ne. Tunda baban 'ya'yana ne, lalle ya kamata in ƙaunace shi. A cikin ƙaunan nan to shine sai ka haɗu da tausayi a cikin shi. Idan aka ce miki yanzu an sa tausayi a cikinki, shine yanzu duk abubuwan da kike ganin cewa za su tayar mai da hankali na wanda zai zama babu tausayi, babu jin ƙai a kan shi, to sai ki ƙoƙarin ki ga an rage mishi wannan tun daga gidansu, tun daga gidanku har zuwa abubuwan da ake tunani lokacin da za a aure. Saboda za ka ga yanzu aure ne ake tunanin za a yi tsakanin mace da namiji, amma suka ga kamar babu tausayi tsakanin wannan auren da ake son a yi. Wanda akasari lokacin da za ka ga akwai tausayi sosai wurin miƙa ma mutum matar da zai aura. Sannan shi kuma yana jin wannan cewa girma ne da mutunci da aka yi mishi na cewa an tausaya mishi lokacin da yake buƙatar zai aure. Amma yanzu za ka ji har kalmomi muke faɗi mu 'yan zamani cewa idan ba a gallaza ma mutum ba, ba zai ji muhimmancin wannan yarinyar da yake son ya ba. Don haka nan a casa shi, a ƙuntata mishi, a ƙulle kaf saboda ya zo ya karɓa da wahala. In ya karɓa da wahala ana ganin kamar shi zai sa shi ya riƙe. Shi ma kuma daga gefen shi, shi kuma haka yake gani, shi ma dole sai ya kawo wani abun nan idan aka dawo shi kuma sai ka ga shi ma an ɗauko an yi auren, shi ma babu wannan tausayi da yake kallo a wurinta saboda yana ganin shi ma ba a tausaya mishi ba saboda lokacin da zai aure ta. To yanzu gashi society ɗinmu duk abubuwan ya rikice mana, mun rasa ta ina ne za mu kama, wannan gefen za mu kama ko wancan gefen za mu kama. Amma dai babban abin da ake ciki shi a cikin ƙoƙon soyayya da ake ce ma soyayya, to akwai wani sinadari da ake kira tausayi a cikin shi. Wannan tausayin kuma yana cikin abin da zai narkar maka da zuciyar shi wanda kake ƙoƙarin ka so, saboda me? Yakan yi reference da wannan abin na tausayi da ka nuna tsakaninka da kai da shi, sannan me? Saboda ƙarin soyayya a cikin zuciya. Misali yanzu, ki ɗan saurayinki ya dawo, ya kamata a ce lalle da ya dawo yana shauƙin ya zo wurinki ya je ya ganki. Amma ke kuma kina tausaya mishi saboda kina ga yayi tafiya, ya gaji, ya wahala. To ba za ki wannan fushin da ya kamata ki na cewa baki da ran da ya dawo bai zo wurinki ba, sai ki zama cikin tausayin ki ne kike ce mishi ai ka yi zaman ka, zan ma turo a kawo maka abinci ko wani abu. Kaga kin nuna mai tausayi, kuna na cikin tausayi. Sannan ko kuma yana ɗan buge-bugen neman aikin shi, cikin tausayin shi da kike gani, ke kuma babanki ya san wani babban mutum wanda yake kusa da babanki wanda zai iya nema mai aiki, sai ki tausaya mishi wannan wahalar da yake nema aiki, sai ki ce mishi kawo CV ka, zan ba baba CV ka, ko zan ba yayana CV ka, ko ban ba uncle ɗina CV ka, a taimaka maka a gani kai ma in za ka samu aiki wuri kaza, saboda baffan mu shine wane a wuri kaza. Amma kaga duk ba mu da wannan tausayi. Muna ganin a'a, a bar shi, ya ka ji ma an ce yana aiki ne, ai sai yana aiki za mu ba shi aiki. Shi kuma baban na iya samun mai aiki.
Kuma bai sama mai
Tunda 'yar tana son shi. Kuma kana iya samun mai aiki, to me yasa kuma kake cewa sai ya samu aiki?
Gaskiya dai.
Ai sai ka ce ya haɗo su yanzu ya ɗanka zai zama. Tunda ɗanka zai zama, kai kuma sai ka haɗo CV nashi. Sai ka ce ya haɗo CV ka, ka kawo CV ka, zan je in taimaka, insha Allah za a samu maka aiki.
In kuma sana'a yake yi, yana ɗan buge-bugen shi, yana ɗan kwangilan shi. Babanki kuma yana da aikin da yake yi wanda shi kuma yana ba da ayyukan da sauran abubuwan da aka yi. So sai a tausaya mishi a ce tunda baya da kuɗin da zai yi aure yanzu, bari mu haɗa shi da wane, idan ya samu jari ko da kwangila ɗaya ce ya samu jari zai samu ya. Amma haka babu tausayi yanzu sai a ce a bar shi a talakan shi. Saboda idan ya samu kuɗi yana iya zuwa ya yi ƙaton ya ji kanshi cewa shi ma yanzu wani abu ne, sai ga an tausaya, ba a tausaya mishi ba, an ƙyale shi da cikin masifa da cikin rigiman da yake ciki. Sannan cikin abin da ake nufi na tausayi ita ce ita ma mace kamar ita mace wani lokaci saboda ayyuka na gida da ƙanne da sauran abubuwa ya kamata kai ma ka tausaya mata, ka tuka mata abubuwan da ya kamata ka riƙa mata, kuma ka ɗauke mata wasu abubuwa wanda ya kamata ka ɗauke mata a lokacin da kuke cikin wannan soyayya. Saboda me? Saboda ba don wani abu, idan ma mahaifiyarta ta bata da lafiya ko wani abu, ka riga ka san cewa yanzu ayyuka da yawa sun
Sun masa yawa.
Sun mata yawa. Amma kuma ka zo ka ta masifa cewa ai na kira ki baki ɗauki wayana ba, ai na kira ki baki. To cikin tausayin da ake son mutum ya samu shine a duk lokacin da ka yi waya yanzu bata ɗauka ba, sai ka yi waya can da yamma sai ta ɗauka. To kada ka fara fushi, ka fara masifa, ka fara faɗa, ka fara saurarawa yauwa. Kuma lokacin da bata ɗauka ba sai ka yi kyakkyawan zato, ka daina tunanin cewa ta je wurin wani ko wani ya zo wurinta ko wani ne hana ta ɗauka. A'a, ka fara tunanin cewa ka yi mata uzuri cewa lalle kila wani abu ne ya sa ya faru. Sannan saboda kyakkyawan zato da kyakkyawan uzurin da za ka riƙa yi zai taimaka sosai sosai a tsakaninku. Saboda me? Saboda idan kuka shiga cikin aure kuna buƙatar junanku. So amma idan zargi ya fara shiga tun farko, ba ka yi mata uzuri, ita ma ba ta yi maka uzuri, to za ka ga da ƙyar ne za ku iya samun aurenku ya daidaita kuma zamantakewanku ya daidaita.
Sosai.
So tun a soyayya ya kamata a ce a soyayya an fara nunawa tsakanin juna cewa lalle lalle akwai tausayi, saboda tausayin zai taimaka as an ingredient lokacin da aka shiga cikin auren za a yi zaman auren. So kaga sai ya zama lokacin da ake soyayya sai ya zama kamar apprentice ne ko shine kamar a ce ana koyo. A lokacin ana koyo ne kafin a samu a shiga, saboda idan an shiga cikin lokacin an riga an shiga an kullo ƙofa. Kaga yanzu magana abin da baka gane ba, baka gyara ba, kuma abin da baka saba ba, yanzu kuma ya zama latti, ba za ka iya samu kai ba. So lokacin da aka zo, in muka tsallake wannan an fara soyayya, sai muka zo lokacin da ake biki. Dama cikin programs ɗinmu mun yi magana cewa duk lokacin da ka zauna da yarinya kuna soyayya ko ka fara ganin ta, to lalle ka fara tambayar gidansu yadda ake al'adar auren gidansu. Tun baka zurmuza cikin aure ba, cikin soyayya ba. Saboda kar ka zurma cikin soyayya sannan a gaya maka irin al'adar da suke da ita kuma ka ji ya fi ƙarfin ka, ka ce kuma za ka gudu.
kuma ya fi ƙarfin
Kuma ka bancin ka sa ta fara son ka. To yana cikin lokacin muke fara za ka tambaye ta ce maka ita Kanuri ce, ka riga ka sani, sai ka fara tambaya ka san yadda ake auren Kanuri. In Banufa ce kuma ka ga Banufa ce, ka san yadda ake. In kuma ma Bafulatana ce, ana sharo lokacin su, ana sharo kafin a aure. Ka ga dole sai ka je ka miƙa abin ɗinka an maka ma gora sannan za ka samu ka aure. To duk da waɗannan abubuwan da ake ciki, to sai kuma a lura da me cewa lalle lalle a lokacin da za a fara, tun daga kayan na gani ina so, za ka ga mutanen da suke Sokoto da sauransu suna ta ƙorafi ƙorafi kan wannan kayan na gani ina so ɗin da sauransu. To duka wannan abubuwan ya kamata ce abubuwa ne wanda ake dubawa kuma a tausaya, a ji tausayin shi wanda za a aura. Kai ma da za ka yi auren, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa kana da hali, to ya kamata kai ma ka tausaya musu, ka ga halin da suke ciki, ka ce lalle za ka biya kaza, za ka biya kaza, za ka biya kaza. Haka kuma idan tana zuwa makaranta ne, ya kamata kai ma ka rinƙa gogewa, kana tausaya ma mahaifinta da ƙoƙarin da yake yi, kai ma kana ba da naka gudunmuwa yadda za a samu ita ma ta samu karatunta ya samu ya ci gaba. Sai ya zama kun ƙulla wani yarjejeniya a cikin zuciyarku na cewa lalle za ku ji tausayin junanku kuma za ku kula da junanku, wanda zai yi tasiri sosai akan 'ya'yanku da kuma zamantakewa da za ku yi lokacin da kuka aure. To idan aka zo biki, to biki wani lokaci za ka ga babu tausayi a cikin biki.
Gaskiya mafi yawanci musamman a wannan zamanin kam gaskiya.
A wannan lokacin za ka ga babu tausayi tun daga aunties mu ne wanda mu da mu uncles da sauransu, dukkanmu za ka ga mun yi mursisi, mun sha toka, mun ƙi bari a ga sauƙi, a ba da sauƙi akan wanda zai aure. Sai muga cewa a lalle a takura mishi ɗin, a wahalshe shi ɗin shine. Ita ma za ka gidansu, gidan mata idan za su yi aure, za ka ga hankalin kowa ya tashi tun daga mahaifiya zuwa mahaifi zuwa kowa. Mun ƙallaba ma kanmu wasu abubuwa waɗanda ba za mu iya ɗauka ba. Za ka ga hankali ya yi mummunan tashi saboda me? Saboda za a yi aure. To amma abin da ya kamata mu riƙa yi shine idan mun sa wannan tausayi a cikin wannan layi na auren da muke so, ba don komai kuma za mu sa tausayi nan ba, saboda za mu yi tawassali da wannan tausayin, shi kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan auren da muke son a yi. So ya kamata lalle lalle samari da su 'yan matan da mu kuma uwaye mu tabbata cewa lalle lalle lokacin da aka zo a wannan gaba ta cewa lokacin aure ya yi, to.
To mu tabbata cewa auren nan ya yi sauƙi, iya sauƙin da ya kamata a yi, wanda ba a cutar ba kuma ba a sawo zargi a ciki ba.
Haka.
Amma a ciki shi a zuciyar shi ya ji cewa lalle lalle an tausaya masa a lokacin da yake za a yi auren.
An tausaya
Ita ma ta ji cewa ta tausaya masa a cikin tsarin ta cewa lalle lalle ba haka ake yi ba, ko da cewa ba wai zai nuna cewa kamar gidan kuɗin an kasa ba ne ko wani abu, babu wanda zai muku wannan tunani. Saboda wasu lokaci akan yi auren ne dan a burge. Akan yi auren ne dan a nuna mutane ƙasaita ko a nuna mutane cewa mun kai wannan level. Amma abin da ake nema shine albarkar auren. Ina laifi, ina daɗi an yi babban aure, an tashi duk an yi duk abin da ake son a yi, amma daga ƙarshe fa kwana biyu an rabu.
Aka ce An rabu.
Kaga ai ba a ji daɗi ba.
Saboda ana samun irin waɗannan matsalolin yanzu musamman.
Kuma ba wai ana samun shi ba ne a inda ba a ba da, ba a kashe kuɗin da yawa ba, da inda aka kashe kuɗin da inda ba a kashe kuɗin ba duka akan samu wannan akasi yawa.
Duka ana samu haka.
Amma da abin da muke nema, wani aiki ne wanda muke ganin zai fi kusantar da mu wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaga yanzu me yasa muke magana tausayi? Ai babu wanda ke tausaya mana irin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu inda tausayi yake irin tausayin da ke tsakanin Allah da bawansa.
Da bayansa.
So tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya kawo mana wannan tausayi, har kuma yake faɗi cewa ku tausaya ma wanda suke ƙasan ku, saboda Ar-Rahman wanda yake saman ku shi ma ya tausaya muku. So abin da ake so shine attribute ne mai kyau na tausayi. Amma tausayi ba ka yi mistaken ɗin abubuwan da mutum yake maka ba, ka ce a'a ba ce yana son ka ba. Shi yasa muka fara karatunmu da lokacin da ya ce yana son ki, ya fito ya turo. Saboda ba mu son a ɗauki maganar tausayin daga inda kuke cikin aji, ta baka assignment ka yi, ka mata assignment, ka tausaya mata, ita kuma ta juya cikin zuciyarta ta ce soyayya ne.
Daga inda babu, taimaka mata,
A'a, muna cewa lokacin soyayyar ta fito zahiran, an ganta a zahirce, ta ƙullu tsakaninku, shine ake daga nan ne muke magana.
Ta ƙullu tsakaninku.
Lokacin da aka zo aka ce wato ba ku gane cewa wannan kalma ta tausayi, wayanda suke aure, suka yi aure already, su ne suke ganin cewa lalle wannan magana da nake ta tausayi za su gane. Samari yanzu da suke jina za su ga kamar wani abu ne kawai nake faɗi. Saboda shi tausayin baya tasiri sosai sosai sai an shiga daga ciki.
Sai an yi aure.
Sai an yi aure. Tun daga laulayi har zuwa ciki ya kankama, ciki ya shiga zuwa haihuwa, sannan ne za ka ga cewa lalle ana buƙatar tausayi tsakanin namiji a wannan lokaci.
Da mace.
Yadda mata suke ganin cewa yanzu lokacin za a aure su ake buƙata su yi tausayi sosai a wurin sauwaƙa mishi lokacin za a aure. Ke kuma lokacin da aka yi aure yanzu na lissafa miki tun daga laulayi, ciki ya shiga, ana laulayi da rashin lafiya da sauransu, har ya zuwa lokacin da aka ce miki kin haihu, za ki kula da 'ya'ya ba ɗa ɗaya ba ɗa biyu ba. Lalle lalle kina buƙatar meme, kina buƙatar tausayi.
Gaskiya kam.
Saboda ko da za a ce kin taso daga makaranta kin zo gida, sannan kuma ki isko shi, shi bai dafa miki abinci ba, bai tausaya miki ya dafa miki abinci ba, bai tausaya miki ya je siyo abincin daga wani ya kawo gida ba, sannan kuma yana jiran ki dawo gidan kuma ki dafa mai abincin ki bashi.
Na san yanzu wasu mazan suna nan suna cewa in dafa mata abinci kuma?
Eh ƙwarai, ai to idan ka dafa mata abinci ai ba wani abu ba ne tunda baka da mai aiki. In kana da mai aiki kuma akwai mai aikin da za ta dafa mata, wallahi alhamdu. In kuma kai babban mai kuɗi ne zaka sa a kawo kuɗin abincin daga wata, wallahi alhamdu. Ai muna bayani ne based on standard ɗin da ke mutum a gidan shi.
Eh, na fahimta.
Amma inda kai da ita ne da yara, lalle ya kamata a ce ka tausaya mata tunda babu masu aiki, ka tausaya mata, ka mata girki abin da ya kamata.
Dan dafa ma mace abinci yana ɗaya daga cikin tausaya mata a lokacin da take cikin matsala.
Sosai mana, a lokacin da take cikin matsala, take cikin lalura. Za ta je makaranta, za ta fita, sai ka ɗauke mata wasu ayyuka da kake ganin da ka ɗora mata, to yanzu sai ka ce maka ka ɗauke mata wa'annan lalurori yanzu a wannan lokaci saboda me? Saboda kuma haka shi yasa nake cewa mata tun yanzu ko ke kuma lokacin da ake soyayya, ake aure, lokacin kin fi advantage ke kuma yanzu. Tunda kin ga lokacin baki da ciki, baki a laulayi, baki da yaran za ki kula da su, baki a girki, baki a mishi komai. Kin ga yanzu ke kike da dama. So a lokacin nan ke kuma sai ki tausaya mishi. Shi kuma lokacin da kika shigo, shi kuma sai ya using wannan reflection na wannan tausayin da kika yi mishi.
Da kika nuna masa a baya.
Da kika nuna mishi. Shi kuma saboda yanzu ke kuma kina da buƙata sosai ke kuma zuwa a gare shi, wanda shi kuma sai ya tausaya miki.
Shi ma ɗin sai ya tausaya miki.
To shi yasa aka ce, shi yasa topic ɗin namu yake kan tausayi.
Ƙwarai kuwa.
So kaga yadda mai tausayin an fi yana tahowa tun daga lokacin da aka fara soyayya, yau zargi ya zo. Kuma wannan sosayin ba za ka gane ma amfanin shi ba. Yanzu ka ga yanzu kai ne kake tausaya mata ko? To kuma tana ƙara juyewa idan shekaru suka tafi. Za ka ga ita matar saboda ita ce tafi ɗan zama yarinya, za ta fi ƙwari saboda a kanka. Kuma za ka ga namiji saboda issue na cututtukan mu na diabetes da sauran abubuwa, za ka ga kai kuma idan baka samu mace mai tausayi ba, rashin lafiya tana da matuƙar wahala ma ɗa namiji.
So babban namijin da zaka iya shiga cikin rashin lafiya ka fita lafiya, Allah ya taimake ka da matarka mai ƙwari kuma mai son ka kuma mai tausaya maka. To in ka samu wannan, lalle za ka samu abin da za ka samu. Bancin haka nan kuma ita mace ita ke kula da kayan da ka kawo na abinci da sauransu. In ba ta da tausayi, lalle za ta lalata maka wannan abin da ka kawo, wannan abincin da kake kawo gida da naman da ka kawo duk za ka ga bai yi auki ba kuma bai daɗe ba. Sannan kula da gidanka kaza mai saboda me? Saboda ba ta jin tausayin ka. Duk matar da ka gidan namiji ya lallace, gidan shi ya rikice, gidan shi duk ya samu matsala, to za ka ga lalle lalle irin wannan mutanen mutane ne waɗanda matansu sam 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 ba su tausaya musu ko kaɗan. So shi yasa ake son magana ko da yaushe abin da ake buƙata shine a samu lalle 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 namiji ya samu ya ga akwai ya gina wannan abin da ake kira tausayi tsakaninsu.
A tsakaninsu da matansu.
Saboda idan ka kasa gina tausayi kwata-kwata tsakaninka da kai da matarka da za ka zauna da ita, lalle za ka sha mamaki sosai sosai a lokacin da kake buƙatar ta, lokacin da aka ce kun samu kun yi aure, ko wata rashin lafiya ta same ka, ko wani abu wanda kake buƙatar ka ce lalle lalle wannan tana daga cikin abin da kake son ka samu ka taimaka maka fita cikin wannan ƙanci da ka samu kanka a ciki.
Akan samu wani waɗansu lokuta za ka ga cewa wani yana da farko yana da aikin yi, yana ɗaukan ɗawainiyan yauwa,
Yauwa, shi ma duk za mu kawo kan waɗannan abubuwan. Lalle lalle ka san shi arziki abu ne wanda bai da tabbas.
Gaskiya ne.
Yau kana da shi, gobe za ka tashi baka da shi.
Baka da shi.
Lalle lalle idan baka koya wa matarka tausayi ba, a lokacin da baka da shi, wato wasu kalmomi da za ka riƙa ji tana gaya maka, to kai kanka sai ka rena kanka a wannan lokaci.
Gaskiya kam.
To amma idan ta zama na ka koya mata tausayi tun lokacin da kuke soyayya har lokacin da kuka shigo, a lokacin da kuka aure da kuke zamantakewa yanzu, za ka samu sauƙi sosai a gurinta. A lokacin da aikinka ya yanke ko kuma sana'a ta ja baya ko kuma yadda muka shiga cikin abubuwan da muke shiga, to lalle za ka ga wani lokaci ne wanda kana buƙatar matar a wannan lokaci ba don komai ba. Saboda me? Saboda ka gino ta kun ɗora Akan tausayi.
Akan tausayi.
Ta tausaya maka. Shi soyayya abin da ake son ya gina shine ya ruruta tausayi a cikin zuciyar mutum. Ka riƙa jin wanda kake tare da shi lalle lalle kana tausaya mishi akan irin ƙoƙarin da yake fita na nema. Wasu mazan fa gadi suke, za su je su kwana ne a wurin da suke gadi. Wani ADC ne na wani gwamna ko wani abu, sai gwamna ya shiga ya kwanta bacci sannan shi ma yake shiga ya je kwanta ya bacci. Wani kuma aiki ne na ƙarfi, aiki ne na ɗaukan abu, wani noma ne yake zuwa yi, wani zai je jan mota, wani zai je direba. Tun da safe da ya tashi yana kan mota yana direba, sai yanzu ne dare ya samu zai kwanta tare da ku. To ya kamata a ce lallai akwai tausayi tsakanin ma'aurata kuma akwai tausayi a cikin soyayya sosai. So a wannan lokacin da kuma wannan damar da mutum ya samu, to lalle lalle ka gina matarka wannan abun saboda abubuwa na faruwa kala kala. Wato idan kuka yi missing a cikin soyayya ko kuma a cikin zamantakewa ko a cikin aurenku ya zama na kun ƙirƙiro shi da babu soyayya. Saboda ni yanzu kamar misali nake ɗan ƙaramin counseling da nake yi, mahi yawancin zamantakewar da ake tsakanin mata da maza babu tausayi. Nan zan gaya maka wallahi Malam Idris, kai da baka yi aure ba, babu tausayi tsakanin ma'aurata, babu tausayi a tsakanin masoya. So wannan rashin tausayin sai ya zama na shine cikin Ummul aba'is, shi zai kawo musu duk wata rigingima da za a yi a cikin wannan soyayyar, za ka ga wannan rashin tausayin shi yake kawo. Saboda idan akwai tausayi tsakanin mata da miji, akwai tausayi a tsakanin zamantakewarsu, to lallai za ka ga duk abin da yake zai shafe shi wanda zai ɗaga mai hankali, za ta yi ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga ta sa mashi mai sauƙi a cikin wannan abin da ke ciki. Shi ma duk abin da zai samu maka ta zai zama mata tashi hankali, ya zama mata wani abu da za ta riƙa jin cewa lalle lalle hankalinta ya tashi kan wannan abin, to za ka ga me? Za ka ga ya ƙoƙari ya kauce ma wannan abu.
Haka.
So idan tausayin ya zo, zai tsaya a kanta ne kaɗai? A'a, ba zai tsaya a kanta ba. Za da kake tausaya mata haka za ka tausaya ma 'ya'yanta. Cikin soyayya shi yasa muka ce bai yiwuwa ka ce kana son mutum kuma baka tausayin shi. Saboda muna mamakin a ce ga soyayya. Yanzu da nake faɗin haka akwai ma'aurata da yawa yanzu za su yi mamakin wannan kalmar da na faɗi. A ce mutum masoyinka ne amma kuma babu tausayi tsakaninku. To akwai question mark sosai akan wannan soyayyar da ake ciki.
Haka.
So ya kamata yana cikin abubuwan da ke haskawa a ce lalle akwai soyayya, abin da ke haskawa shine nuna tausayi a tsakanin juna. Da haka nan idan lokacin da ta haihu kuma ta 'ya'yanta, to 'ya'yanta su ma suna daga cikin abin da ya kamata a ce akwai tausayi. Cikin tausayi ne za ka duk inda ka fita kana tunanin an ci abinci ko ba a ci abinci ba. Me zan kawo, me zan nemo, abin da na bari ɗazu ya ishe su ko kuma in ƙoƙari in dawo saboda a samu wannan abu. Sannan saboda su mata suna son affection, ina ba maza su kuma shawara yanzu. Mata suna son affection sosai, suna son a kula da su.
Da haka nan idan ta ce maka kanta na ciwo, to lallai lallai ka riƙa tuna cewa lallai kanta na ciwo kuma ka bar ta kanta na ciwo. Yana cikin tausayi ka tausaya mata akan wannan kanta da ke ciwo. Amma kuma an yi faɗa sosai a addinin Musulunci cewa matan da suke ƙarya da rashin lafiya don kada su sadu da mijinsu ko kuma don kar su yi wani aiki da yake na gida da sauransu, tsinuwa sosai tana hawa kansu kan irin wannan abubuwan da suke. So abin da ake so shine ka zama ka yi abu genuinely da son Allah kuma da niyyarka da ka ɗauko tun ta farko mai kyau, ya zama da ita ne ka yi bayani akan wannan abubuwa. So ya zama ta lalle akwai. Shi yasa aka ce in namiji yake dawowa daga ofis, mace ta zo ta rungume shi, ta ja shi ciki da sauransu, ta tausaya mishi ne saboda ya je ya aiki ya wahala. In kuma matarka mai aiki ce ko ita ma tana karatu ko tana da laulayi ko tana da juna biyu ko ciki ya girma, to kai ma ya kamata a ce lalle kai ma ka tausaya mata. In ma fita za ku riƙa yi irin a zagayen nan da ake na tattakawa a yi tafiya, saboda ka san akan so a ce suna ɗan tafiya, ya zama kai ma ka ba da lokacin ka kana zagayawa da ita. Duk wani abu da zai nuna mata cewa lalle ka tausaya mata kuma kana ji da ita. To tausayi na cikin abin da yake nuna ma ƴa mace cewa ana ji da ita.
Zan ɗan so mu koma baya kaɗan. Waɗansu matakai ne mutum zai ɗauka don ya koya ma wacce zai aura tausayi a tattare da ita?
Eh, ai koya ma ita wadda za ka aura tausayi daga gare ka ne. Kai ne ya kamata ka fara nuna tausayi zuwa gare ta. Saboda shi tausayin kamar abin da Bature yake ce ma reciprocal ne. Kamar wani abu ne wanda yauwa, yauwa. Abu ne in kana yi, kai ma kana buƙatar a maka. Saboda kamar soyayya ne. Kaga shi ma soyayya mun faɗi cewa wani abu ne kai kaɗai ba za ka ji shi ba, sai idan ka saki soyayyar ka, kai ma an sako maka ita baya, sai in ta buge ka sai ka ji cewa lalle ka samu. Amma ka san akwai wanda su ba su ba da soyayyar amma suna son su ji soyayya.
Sosai.
To kuma su ta faɗa cewa ba su ji soyayyar ba, amma kuma shi bai ba da nashin ba, balle ya reflection ɗin shi back ya dawo a jikin Haka shi ma tausayi yake.
Haka tausayin yake shi ma.
Haka tausayi yake. Tausayi idan kana iya kana badawa, a nan ne ma za ka lura cewa wani ya maka, akwai tausayi tsakani. Amma idan ya zama da kai baka ma san menene tausayin ba, kuma baka ma san abin da kake miƙa, kuma baka tausaya mata ba, to zai wahala ita ma idan ta yi maka abin tausayin kai ma ka ji cewa ta tausaya maka. To menene ya kamata ka yi shine kai maka kyakkyawan zato. Wato tausayi yakan zo da abin da ake kira yi wa mutum kyakkyawan zato. Idan duk lokacin da bata ɗauki wayarka ba, za ka dinga masifa cewa bata ɗauki wayarka ba. Ina kika je? Wa ya zo wurinki? Ai kin fara neman wani, wani ya fara zuwa wurinki. Ka ga menene? Ka yanke niyya ta farko da muka yi magana, yanzu kuma ka zo ka kawo abin da ake ce mashi kuma zato. Wanda da zaton da niyyar mara kyau duk ka saɓa da kan abin da ake cewa na shiga aure, wai na shiga soyayya in kana so ka soyayya. So dole ne ka zama ka tausaya mata akan wannan abin da take ciki. Kuma tausayawa kuma shine duk lokacin da mutum yake tana karatu, ka san karatu yana da wahala. To kalmomi masu daɗi, ka gaya mata kalmomi da daɗi saboda me ta samu confidence na abin da take karantawa. Misali yanzu an yi JAMB, ba an yi JAMB an faɗi ba?
An faɗi.
To kai kuma sai ka zo kai ta masifa. Ai gashi nan JAMB ma kawai kin kasa cin JAMB, kaza kaza kaza. Kaga kai ta masifa. Ga ai yanzu kin ga ba za ki je jami'a ba. Ga babanki ya ce sai kin je makaranta za mu yi aure, kai ta masifa. Abin da za ka yi sai ka tausaya mata. Eh, lallai karatu an samu matsala. Ni ma na ji labari wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza an faɗi. Ina ganin karatun ne kila ba a yi sosai ba, ko kuma karatun ne ya kamata mu taimaka miki. Ka nuna tausayi na ita ma ai bata ji daɗin wannan abin da ya faru ba. Exam. Ko kuma ta samu carry over. Kai kai ta masifa. Ai na san ba ku zuwa makaranta, ba ku haka kuke, ana karatu kullum ba ku zuwa lectures. A'a, ba magana faɗa ba ce. Sai ka tausaya mata. Da wannan kalmomin naka masu tausayi za su ƙara mata energy, za su ƙara mata himma, za su ƙara mata kuzari akan wannan abin da take dawwama akan shi. Haka kuma in ma'aikaciya ce aka ce maka yau an sallame ta daga wurin aiki, ba masifa za ka fara ba. Sai ka tausaya mata, sai ka lallashe ta, ka ji tausaya mata, ka nuna mata cewa eh, lalle haka na faruwa. Ai ba ma mutane sai su kamar banki da kila za ka tashi rana ɗaya ka yi key in, ka ga log ɗin ka ya ƙi shiga. To sai ka ce mata a kin ga an kore ta aiki, kada ya zama abin tsangwama kenan, abin da zai sa ku rabu kenan, abin da za ka bar ta ka je ka nemi wata nan ba ta aiki. Saboda ka ga akwai labarai da yawa da za mu riƙa ji cewa saboda aiki ta bar aiki ya rabu da ita, ko kuma shi ya bar aiki ita ma ta rabu da shi. Kaga babu tausayi a cikin wannan abu. Kaga lalura ta riga ta shigo. Tun ga lalura ta shiga ta kore shi aiki da aka yi ko ta kore ta aiki da aka yi, to kai kuma ya kamata a lokacin ne tausayin naka yake zuwa.
A lokacin ne za ka nuna mata jin ƙai, za ka nuna mata cewa lalle kana tare da ita a wannan lokacin da wannan abun ya same ta.
Musamman ma a wannan lokacin da wannan abin ya faru.
Wannan abun ya faru da ita. Ai dama in kana son ka jinjina ma mutum, ka jinjina mishi a kowane lokacin wani abu.
A lokacin da ƙwarai kuwa.
Haka shi ma kamar mahaifinta yana kan wani matsayi, aka kore shi a kan wannan matsayi, ko kuma ya samu wata matsala akan wannan matsayin da yake ciki, to ba sai ka kwashi kayanka ka gudu ba, dama kila ka hango wani abu ne za a yi. To sai ka tausaya ma wannan gidansu kan wannan abun da ake faruwa.
Da ya faru.
Akwai issue na gobara, akwai issue na rasuwar uwaye da sauransu, wanda duk ya kamata a ce kana kula da abubuwan da ke faruwanta ko ba a gare ta ba. A wurin sistanta ne wani abu ya faru da mijin sistanta, to sai ka nuna tausayi kuma ka je ka yi ziyara. In asibiti ne ka je ziyarar, in ma gida ne sai ka je ziyarar, ko kuma a waya ne za ka kira su a waya ka yi musu magana. Ba don komai za ka yi wannan abun ba, saboda me? Saboda nuna tausayi akan abin da yake faruwa. To shi mutum yakan samu wannan jin daɗi a zuciyar shi cewa idan an nuna mishi cewa an kula da shi, an kuma damu da shi, kuma har an tausaya mishi na wannan hali da ya samu. Ko da mutum abin da ya yi abu ne wanda yake za a kira shi na gangan. Ya yi wani abu na gangan, iftila'i ya same shi wannan abun. To still shi haka ma duk akan haka ma za ka samu mutum kuma ka mishi jaje kuma ka tausaya mishi.
Wato kada ka yi amfani da cewa ai da gangan yayi wannan abun.
Eh, kar ka amfani da shi da gangan, saboda in kana magana ko da yaushe in ka ce mutum akwai abun da gangan ne, mu shi yasa tun farko da zan fara matashi na ce mashi ka fara tunanin cewa wannan mutumin da kake so cewa mutum ne. Mutum kuma ajizi ne.
Ajizi ne.
Zai iya yin kuskure, yauwa, kuma kuskuren ma zai iya na gangan.
Haka.
Na gangan.
Ƙwarai kuwa.
Eh, amma abin da ake so shine shi wannan kuskuren da yayi ya zama shine jarrabawar da yake kan shi. Amma kai kuma ka bi shi da ƙulli akan wannan kuma ka ta bugawa wanda abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yafe mishi, kai kuma ka zo ka riƙe shi da laifin wannan abun, to shine ba a so.
Gaskiya kam.
Abin da ake so shine mutum ne ya yi laifi, sai ka jinjina mishi, ka tausaya mishi akan wannan laifin da yayi. Ita ma idan ta yi laifi, ita ma ka jinjina mata akan wannan laifin. In abin da za ka yi ƙorafi ne, ka yi ƙorafi ya wuce. Tunda mun yi lecture kan issue na fushi, to ya zama fushin ba ana yin shi ba ne dan a cutar, ana yin shi ne dan a gyara.
Na fushi ƙwarai.
Wanda an jima ma idan an tambaye ka an ce me yasa ka yi fushi, za ka ce ai na ma manta menene ya faru aka yi fushi kan wannan abun. To haka ake so.
Sosai kuwa.
Shi fushi ne na gyara, ba fushi ba ne. Amma dai dole ne ya kamata lokacin da duk kake tare da yarinya, lalle lalle ka riƙa jin tausayi. Ita ma mace haka ya kamata ita ma ta riƙa jin tausaya ma shi ma namijin. Idan kin san cewa zo ke wahalan da yake sha zuwa gidanku ko zuwa garin da kike da sauransu, to duka ya kamata a ce akwai abubuwan da za ki ɗauke mishi wanda za a ji cewa lalle kina son shi kuma kina tausaya mishi.
Haka.
Sannan wani abu ya faru da shi, ke ma yadda yake zuwa ya jujjuya miki, ke ma haka za ki je ki mishi juyayi kuma ki ba shi haƙuri kan wannan abun da ya faru da kan shi. Sannan in uwayen shi ne ko wani ɗan uwan shi ko wani abu ya faru, to lalle lalle sai a kira shi a nuna mishi cewa lalle wannan abun da ya faru an ji ga jaje, kuma sai a mishi jaje da sauransu. To shine ake kira. To wannan a hankali a hankali sai ga soyayya tana ƙaruwa, soyayya tana ƙara jin cewa lalle lalle wannan zan iya zaman aure da shi saboda me? Saboda ina jin shi cewa yana tausaya min. Ita ma za ta riƙa jin cewa haka nan, kai ma za ka riƙa jin haka nan. Amma a duk lokacin da ya zama na tsakaninku kowa tunani yake akwai competition tsakaninku. Shi ma mun yi lecture kan shi, kan issue cewa babban abin da ke lalata aure shine jin competition tsakanin wanda kake yi. Sai ka ce ai kai ma jiya ka fita, ni ma na fita. Ai kai ma jiya ka yi kaza, ni ma zan yi. Har muka mun yi magana kan shi.
Ni ma zan yi kaza. Mun yi ƙwarai kuwa, mun yi magana akai.
To wannan competition ɗin shine ba a so. Amma irin da ake son a yi competition a wurin tausayi, a wurin soyayya, nan ne ake son a yi competition.
Haka.
Amma jayayya ta kan wani abu, to shine ba a so. Yanzu in ka samu wasu saurayi da budurwa suna gaddama, sai ka tsammanin kwata-kwata kila strangers ne, ba san junansu ba.
Ba su taɓa sanin junansu ba.
Ba su taɓa sanin. Haka in ka je ka sako mata da miji, in ka ji kalmomin da ke aka ji ana gaddama, sai ka mamakin to wannan akwai soyayya Allah ko akwai soyayya tsakaninsu ake zauna a casi haka a ta gama juna abu mara daɗi haka.
Ka ga yadda ake Gaskiya kam.
So ko da yaushe idan muka lulluɓe kanmu kawai ne, saboda idan muka fara nuna soyayya tsakaninmu da mu da waɗanda muka aura da waɗanda muke zuwa tare da su, to zai wahala 'ya'yanmu su taso ba su taso da tausayi ba. Sannan su ma yaran da kuka gansu, wallahi koya musu tausayi ake.
Abin da suka ga kuna yi tsakaninku haka za su tashi su rinƙa yi.
Koya musu abin da uwaye suka ga haka su ma suke. So dole yaran ku su koya a wurin ku su ga cewa lalle lalle mahaifinmu yana tausayi sosai a wurin mahaifiyarmu. Sannan mahaifiyarmu tana da tausayi sosai a wurin mahaifinmu. So haɗa waɗannan abun guda biyu yana taimakawa sosai sosai yaran su taso su ma da tausayi. Shi yasa muke ganin cewa wannan issue na almajiri, a zo a sake yaro kan titi ya taso cikin al'umma babu tausayi a zuciyar shi. To idan ka samu kuma ya ƴarka ta auri irin wannan, saboda ka ga ai wasu su sukan yi kuɗi, sukan yi arziki.
Sosai, haka ne.
To kuma ya taso babu soyayya a zuciyar shi. Ka ga yanzu in ƴarka ta faɗa hannun shi akwai mama akwai.
Gaskiya.
Sannan akwai kalma ta narcissist, Wanda mutane sun san shi, in suka je kai browsing, mun taɓa magana kan shi da kuma topic akan shi, za ka ga yadda mutane suke rikida ya zama babu tausayi tsakanin su. Shi dai duk abin da yake shi, it's all about him. Babu ruwan shi da ita. Shi dai shi.
Shi ne kawai.
In dai he satisfied ko ita shi sun satisfied, ba abin da ya dame shi. To kaga issue ne na me kira, issue ne na rashin tausayi. Ga Prof nan tana ce mana cewa respect na kawo tausayi.
Tausayi.
Eh, lalle in babu respect, kaga babu yadda za a yi tausayi, ka tausaya ma mutum.
Tausaya ma
To shi yasa ake son tun farko lokacin da ake gina soyayya da muka yi bayani tun farko, ya zama an ƙirƙiri wannan abin da ake kira respect ɗin. Respect ɗin kuma all across, tun daga ita da danginta da inda ka same ta da komai nata, ya zama ka samu wannan trust ɗin. Trust and respect dama su ne foundation ɗin gina soyayya. Shine matakalan mu guda shida da muke kullum bayani cewa in ka taka su, ka taka su, ko da za ka kai na shida, za ka ji auren ya tsaya maka daram, babu wani matsala. Shine worth and value ɗin da muka magana, sannan kuma shi trust da respect wanda in ka haɗa su wuri ɗaya, za ka ga lallai lafiya lau za ka zauna tare da wanda kake son ka zauna da shi.
Idan na tuna wani maudu'i da muka ɗan tattauna da kai kwanakin baya, nan ba da daɗewa ba, a kan languages, language na love ɗin nan. Ina tunawa da na huɗun kenan ko na ko uku na responsibility ɗin nan. Yauwa, kindness ɗin nan da sauransu. To idan muka Act of service, za mu iya haɗa wannan wurin tausayin a wurin nan kenan.
Act of service.
Idan inda ka ga cewan
Duk wani aiki, shi da muka yi bayanin shi, muka ce duk wani aiki wanda yake naka ne amma za ta ɗauke ko kuma nata ne kai kuma za ka ɗauke mata, shi ake kira shi ma language of love ne, wasu sukan saurare shi akai.
Za ta ɗauke
Yanzu misali, ta tausaya maka cewa lalle ba za ka yi kuɗin biyan kuɗin haya ba, ta biya maka kuɗin haya, ko ta biya maka school fees. Kaga ai tausayi ne.
Ƙwarai kuwa.
Tausayi ne, amma kuma act of service ne, language of love ne.
Sosai kuwa.
Yawwa. So abin da dai ake son mutum ya gama cewa to lalle idan baka gina shi ba, abin da muke son mutane kada su saki wannan abun a saki. Mutane na ganin kamar tausayi kawai za ta zo maka da tausayi ne naturally, in ta shigo gidanka za ta zo mai tausayi. A'a. A gina shi, a gina shi. Yaro ma da a gina musu, ba kawai mutum ya tashi ana tunanin cewa a'a kawai zai tashi da tausayi ba ne. A'a. Ya kamata kai ne ka san cewa idan kana neman sauƙi, saboda da na ƙara nanatawa, ba ka sanin tausayi na da amfani sai iftila'i ya same ka, kana da mata. Ko rashin lafiya ta same ka, kana da mata. Ko wani juyin duniya ya same ka, abin da kake samu kai iya ji yau ba za ka iya yi ba. Nan ne za ka ga menene ake nufi tausaya maka.
Sosai kuwa.
Haka ke ma mace, ki tausaya mishi lokacin da za a aure, ku gina soyayya. Kada ku gina ta akan cewa sai an tsangwama, sai an wahal, sai an tara, sai an tayar da hankali kafin a'a wai a ce wai shine zai sa shi ya ji daɗin aure ko kuma shine zai sa ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe ta. A'a, ba shi ke sa ya riƙe. So mun ba da bayanin cewa da ya sha wahalan da ya sha sauƙin, duk mun ga an yi saki.
An yi saki ƙwarai.
Duk mun ga an yi saki, shine gaskiyar labari. Amma abin da muke nuna, abin da zaka iya tawassali da shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya daidaita tsakaninku ya kuma ba ku yara waɗanda za su yi gaje ku kuma su zama waɗanda za su cece ku ranar tashin alƙiyama. Kaga to saboda wannan tunanin ne ake ce a yi sauƙi, ba an ce a yi sauƙi ba ne for personal gain naka. Saboda in ka ce saboda kada ya sake ki ne, kin ga ai ana saki.
Ana sakin duk da wani
Yauwa, shi ma haka in aka yi mai sauƙin kuma zai iya rashin mutuncin da zai yi. To shi yasa aka ce kada ka ɗora shi akan wannan. In ka tashi za ka yi lissafin da za ka yi sauƙi lokacin za a aure, sai ka yi lissafin ne akan 'ya'yanku da kuma aljanna da kake nema wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To Allah ya sa kuma waɗanda